A ci gaba da yunƙurinta na yaƙi da masu tada zaune tsaye a jihar Zamfara, rundunar 'yan sandar jihar ta yi nasarar kama wasu daga cikin ƙasurguman masu taimaka ma 'yan bindiga a jihar Zamfara. Wasu daga cikin waɗanda rundunar ta kama sun haɗa da wani matashi da aka kama daga jihar Plateau wanda ya yi suna wajen ƙera bindigar AK-47. Haka zalika akwai ɗaya daga cikin wani dattijo ɗan kimanin shekara 58 wanda rundunar ta kama, wanda ɗan asalin ƙasar Algeria ne, wanda daga can yake safarar makamai har zuwa Najeriya. Wanda a lokacin da yake bayyana su ga manema labarai, kwamishinan 'yan sandar jihar ya bayyana irin ƙoƙarin da hukumar ke yi domin ganin cewa ta yaƙi masu tada zaune tsaye a jihar Zamfara da ma lungu da saƙo na ƙasar nan da hukumar ta kai. Ga dai cikakken yadda shi kwamishinan 'yan sandar a jihar Zamfara ya bayyana waɗannan masu miyagun laifuka ga makomar ga 'yan jaridu waɗanda aka kama su da miyagun makamai da kuma kuɗaɗe da kuma kayan aiki.
'Yan uwana 'yan jarida, manyan-manyan 'yan sanda da muƙarraban ma'aikatan haƙan ma'adinai na jiha da na tarayya, na gayyace ku yau a wannan wuri domin ku ga irin ayyukan da muka yi a cikin sati 3. Ɗaya daga cikin wannan ayyuka shine akwai wani tsoho mai shekara 58 wanda yake yana nan, kuma za ku yi mishi interview za ku ji. Aikin shi shine ya je Libya, Algeria, I mean, sorry, ya ɗauko makamai ya shigo da su ta Niger, ya zo ya biyo ta Illela, daga can ya biyo ya shigo Zamfara, ya raba makamai wa barayi a nan jihar Zamfara, Katsina da Kaduna. To da muka samu labari a kansa ya ɗauko waɗannan makamai daga Algeria, muka ci gaba da bibiyan sawun tafiyarsa har ya shigo Niger. Da muka ga ya kusan isowa Illela, sai mu muka tura police suka je suka ambush. Allah ya taimake mu muka kama shi. Wannan tsohon, lalatacin tsohon tsinanne da Allah ya ɗebe wa albarka, shekarar sa 56 a duniya, amma har yanzu makamai yake kawowa daga Algeria yana shigo da su ana kashe mutane. To ina tabbatar muku cewa lokacin shi ya riga ya yi, domin gashi mun kama shi, kuma mun kama makamai na AK-47 a hannunsa. A binciken da muka yi bayan mun kama shi, ya ba mu information, mun je Kaduna mun kama wasu mutane, su ma suna nan wurin. A wani binciken kuma da muke yi, 'yan sanda masu patrol a cikin dare suka kama bindiga AK-47 guda huɗu, an sa su a cikin buhun shinkafa. Suka fasa buhun, suka fito da bindigogi suka kawo. Wannan binciken kuma shine ya kai mu muka je muka kama wasu mutane, muka ci gaba da bincike har muka je inda wanda ke kera waɗannan makaman a cikin Najeriya. Waɗannan bindigogin da kuka gansu, wanda yake kera su a Jos, ga shi nan mun kamo shi. Ga kayan kera bindigogin kuma ga su a gaban ku kuna kallo. So abin da nake gaya ma jama'a shine har koyaushe su ci gaba da ba mu rahoton abubuwa, su ci gaba da kuma addu'o'i na zaman lafiya. Da izinin Allah zan hana shigowa da bindiga a cikin jihar Zamfara. Wanda ya shigo kuma insha Allah rabbi za mu kama shi. Kamar yadda kuka gani yanzu mun fara biyan mutane daga nan har ƙasashen waje. Ka je waje, inda muna da intelligence a kanka, za ka san wani abu. Za mu ci gaba da kallon yadda kake tafiya har lokacin za ka shigo Najeriya, za mu baka mamaki. So yanzu ga bindigogi nan kuna gani a gabanku, AK-47 15 da pump action guda biyu da pistol guda ɗaya, waɗanda muka kama a hannun barayi, ga sunan kuma a gabanku, za ku yi musu Interview ku ji abin da za su gaya muku. Kamar yadda kuka sani dai, har ko yaushe na gaya muku cewa za mu bi hanyoyi daban-daban na ruhe yadda barayi ke ayyukansu, yadda suke shigowa da kayan aikinsu. Haka kuma muka samu labari barayi sun ba wasu mutane kuɗi su je su saya mashin mashin su kai musu. Su ma da yake mun samu wannan information din, muka bi wannan information, muna bin waɗannan mutane har lokacin suka ji za su saya waɗannan mashin, su ma muka kama su. Ga kuɗin nan kuna kallo da kayansu na tsafe-tsafe na iska na kafirci da kafircin da komi, gashi na an kama su. So da izinin Allah haka za mu ci gaba. Abinda muke nema shine duk wanda kuka san yana cikin waɗannan mutane waɗanda ba su da aiki illa tabbatar da fitina a bayan ƙasa, suna kashe jama'a, ku gaya muna. Mu shirye muke mu bi su har inda suke boyo domin mu tabbatar da an kama su. Kamar kuma yadda kuka sani cewa gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun hana haƙar ma'adinai. Saboda mi? Saboda haƙon ma'adinan nan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da barayi ke shigowa Najeriya suna wa mutane ta'adi. To an hana. Gani ga shi mining officer na ƙasa, ga mining officer na jiha, ko shi tare muke aiki saboda mu tabbatar da cewa idan mun ji labarin inda ake wannan abun, za mu haɗa kai mu je mu kawo mutum kuma mu tabbatar da an je da shi kotu. To waɗannan kayayyakin da kuke gani a bayan ku, wasu masu haƙon ma'adinai ne, kayansu ne, ga sunan kuna gani. Ga mota a can gefe kuma kuna kallon ta a gefe da suke amfani da ita suna haƙo ma'adinai, suna zuwa suna sayarwa. Gwamnati ba ta amfana da kuɗin, jihar Zamfara kuma ba ta amfana da kuɗin. Don haka shi ma a kan wannan muna neman ku haɗa kai da mu a samu labari akan waɗannan ɓata gari da suke shiga cikin jeji suna sata kayan jihar Zamfara. A taƙaice abin da zan gaya muku kenan a yau. Ina muku maraba da zama zuwa wannan wuri, kuma ina gode muku da kuka tsaya kuka saurare ni, da fatar za mu ci gaba da haɗa kai tsakaninmu domin mu ciyar da ƙasa gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.